Mutum daga faɗawa cikin zunubi ɗin. Abubuwan da za su baka kariya su katangance ka daga faɗawa cikin zunubi a koyaushe. Domin wani ya samu kansa ya samu jarrabawa, zunubi ya zama masa jiki, aikata laifuka ya zama mishi al'ada. To irin wannan yana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Domin ƙa'ida shine akan so a ce ayyukan alkhairi su suka rinjayi ayyukan sharri. To idan kuwa aka lizimci aikata zunubi, to babu shakka ayyukan zunubi ɗin su za su rinjayi ayyukan alkhairi. Wanda hakan kuma sai ya tasiri yayin da aka zo auna ayyukan bayi, sai kaga an samu matsala. Allah ta'ala ya tsare mu. To sai muka karanta abu na farko cikin abubuwan da za su taimaka mana mu ba wa kanmu wani prevention, kamar garkuwa kenan daga fadawa cikin zunubi, shine mu riƙa sanin cewa Allah yana bibiyar duk abin da muke aikatawa, yana sane da duk wani kai da komo da motsinmu. To wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Abu na biyu, ƙoƙarin yaƙar zuciya, domin ita zuciya tana da son zalunci, tana da son ha'inci, tana da son aikata zunubi. Kusan duk abubuwa da Allah ta'ala ya haramta, to zuciya ita tana son su. To amma ka yi ƙoƙarin saɓa ma zuciyar taka, tana cewa ka aikata, kana ce mata a'a, ba zan aikata ba. To wannan sai ka shiga cikin faɗar Allah, wato wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Amma wanda ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa, ya hana zuciya san bin abin da take so, to fa innal jannata hiya ma'awa, wannan aljanna ita ce makomarsa. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Muka ce abu na uku shine neman ilimi na sanin Allah. Wajibi ne mutum ya san mahaliccinsa, ya san me Allah ya umarce shi, me ya hada shi, me ya tsara masa, me ya halatta masa, me ya haramta masa. Domin da wannan ne mutum zai gane girman Allah, da wannan ne mutum zai san haƙiƙa Ubangiji ya cancanci bauta, ya cancanci a yi masa ɗa'a, kuma idan an yi mashi ɗa'a, wato ga abin da za a samu na sakamako. Idan ko aka fanɗare mashi, ga abin da zai faru. Misali, akwai Joseph Risan, wani malami, mataimakin shugaban majalisar malamai na Abuja, muna magana da shi yake ba mu wani labari, ya ce da idansa a nan wajajen DAD ɗin nan, idan shaidan bai mantar da ni ba, kusan shekara 30 da ta wuce, ya ce akwai wani mutum faskare yake yi, sai ya yi faskaren itace sannan ya sayar ya samu abinci. To amma sai aka same shi mutum ne mai yawan mu'amala da zinace-zinace. Sai ake yi mashi wa'azi cewa wane, ya kamata ka ji tsoron Allah. Kawai sai ya ɗauki gatari sai ya wulla shi a sama, ya ce Allah, ga gatari nan na jefa maka, ka sari itacen da za ka ƙona shi da shi. Malam ya ce wallahi gatarin bai dawo ba. Kaga bai san Allah ba. Da ya san waye mahaliccinsa ba zai yi wannan ba. Duka ranar Asabar, ranar Asabar mun je wani karatu. So kaga inda ya san mahaliccinsa ba zai yi haka ba. Da haka iya sanin da mutum ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki, iya tsoronsa da zai ci. Kamar yadda muke ta ba da misali, manyan mutane da suke da cikakken hankali za ka ga duk abin da zai jefa su cikin matsala ko kuma ya illata su suna gudunsa, amma ƙaramin yaro sai ya kama, saboda me? Shi bai san illar wannan abin ba. To haka ne rashin sanin waye mahalicci, waye Allah Maɗaukakin sarki, to yana jefa mutum cikin fitina, yana jefa mutum cikin halaka ƙwarai da gaske. Shi yasa ake so lalle mutum ya duk yadda zai yi, ko dai ya kasance ya zama malami, ko ya zama ɗalibi, ko ya zama mai tambaya, ko ya zama mai koyo, ko ya zama mai saurare. Amma ya kasance baya da malamin da zai koyi ilimi a wajensa na sanin Allah, baya da kuma inda zai je ya zauna ana karatu ya ji me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan gaskiya akwai kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi abu na huɗu wanda oke mun karanta abu na huɗu a shi shine ƙoƙarin lizimtar ayyukan da'a ko da ƙanana ne. Har muka karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna wasu lokuta aiki ɗan ƙarami da aka dawwama ana yin sa to ya fi tasiri. Allah ya fi son shi sama da aikin da za a yi mai yawa kuma ba za a sake yi ba sai bayan shekara ɗaya ko shekara 2 ko wata ɗaya ko wani abu makamancin wannan.
Da haka idan mutum ya fahimci wannan, misali Allah ya yi masa muwafaka, yana yin shafa'i da wuturi, yakan yi rakatayil fajiri, yana yin tahiyatul masjid, to in san samu ne wa'innan ibadat ɗin ya riƙe su, su zaman masa jiki. A'a, ya lizimta ma kansa kila misali duk lokaci kaza zuwa lokaci kaza zai zauna inda ake karatu, ibada ne, to ya saba ma kansa da wannan, Allah yana son wannan. A'a, misali ya ɗauka shi kullum zai karanta shafi 5 na Alƙur'ani, ko kuma a kawai two pages zai iya karanta na Ƙur'ani, to ya zama ya lizimci wannan, kar ya gaza ko da kaɗan ne, amma ya kasance yana yin abun ba ƙaƙƙautawa ba yankewa. To wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske mutum ba zai faɗa cikin yawan zunubai ba, domin duk sadda ake kusantar Allah Maɗaukakin sarki, bawa yake ƙoƙarin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, to ayyuka na ɗa'a sai su ta biyowa baya. Amma duk lokacin da kuma yake faɗawa cikin zunubi, to kuma zunubai ne za su riƙa biyowa baya, Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi abu na biyar, wanda kusan shine abu na biyun ƙarshe da malam zai ambata mana cikin rigakafi, wanda malam Bahaushe ya ce ya fi magani, cikin abin da zai tsare mutum daga yawan faɗawa ko afkawa cikin zunubai, wanda daga wannan sai abu na ƙarshe, sai kuma mu shiga ibadoji wanda idan ka aikata za a kankare maka zunubi, za a yafi maka laifi iri kaza da sauransu. Allah ta'ala ya taimake mu. Da haka abu na biyar, addu'a'u, addu'a. Shafi na 18, ni kuma a littafi na shafi na 21, da yake akwai bambancin bugu. Shafi na 18. Addu'a'u, abu na biyar cikin abubuwan da suke zama katangar ƙarfe, suke zama kamar rigakafi ya fi magani, wanda za su hana mutum yawan faɗawa cikin laifuka da zunubai, shine addu'a. Malamai suna cewa yadda kake yin addu'a wajen neman biyan buƙata, misali, kai ta roƙon Allah ya biya maka buƙata kaza ko ya maka kaza, to haka ya kamata kai ta roƙon Allah ya baka shiriya. Domin shiriyar nan Allah Maɗaukakin sarki yakan bayar da ita ne ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Kuma idan Allah